Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna So ko Zumunci, kashi na 18. Sai da ya gama wankansa ya fito, kawai da kai Sura ta yi ganin sa ya fito ɗaure tawul. Wulla mata wanda ya tsane kansa da shi ya ce, ya kamata ke ma ki je ki wanka ko kya ji daɗin jikinki. Bude ido ta girgiza kai ta ce, don Allah ka maida ni gida, ba zan iya zama a nan ba. Ɗaga mata gira ya ce, ki fara yin wankan sai mu tafi. Hawaye ne ƙara sulalowa ta ce, ni ba zan iya ba, mu tafi. Matsowa kusa da ita ya da ɗan kokowa ce, amma kin san da kin gama a zaman gida ko? Ta ce, amma baka ce wa iyayena za ka kawo nan ba. Ta faɗa tana ƙara matsawa baya. Murmushi ya ce, yanzu ma zan mai da ki gida, dama na ɗauko ki ne ki huta kafin anjima. A kawo min ki gidana. Dan kin san duk tsiya dai ai an jima za a kawo ki gidan nan ko? Sake fashewa da kuka ta ce, dan Allah ni dai ka maida ni gida. Wannan ai ba adalci kai mun ba. Ina tare da yan uwana, kawai ka ɗauko ni ka raba ni da su. Ka iya tuna fa Raslan, mu uku ne amaran nan. Duk cikin zuwa ka ga an yi wa haka sai ni. Sake yin murmushi ya ce, duk cikin amaran nan wacce take ga tana kuka dan za ka kai ta gidan miji sai ke. Kuma idan baki mun shiru ba, daga nan idan na ɗauke ki sai cikin gidana, sai dai na yi musu waya na ce mu mun wuce gidanmu sai da safe. Dan girman Allah ka yi haƙuri ka maida ni gida, na yi shiru. Dariya ya tashi daga gabanta ya ɗebo kayansa zai sa, sauran kau da kai ta yi gefe tana rufe idonta. Kallon ta ya yi murmushi, ya saka kayansa ya ɗauki wayar shi da makullin mota. Ya miƙa mata hannu ya ce, zo mu tafi. Tashi ce suka fita suka shiga motar suka tafi. Suna isa gida motocin sai ya hana su ma suka tsaya. Hankali ya hana sai taɓo Abdullah ya ce, ka ga mutumin ko? Ina ya ɗau 'yar mutane ya kai ta? Babu inda ban duba ba amma ban gansu ba. Ya Abdullah ne ya ce, kai kuwa ka iya gulma. Ani na gansu sanda suka fita, gani yayi Sura tana kuka. Shi ne ya da suka fita, shi ma bai yi tunanin na gan shi ba. Daidai lokacin Raslan ya ƙaraso yana dariya ya miƙa wa ya Anas hannu. Kai kuwa ka cika zalama, duk cikin mu babu wanda ya kai ka zalama. Kamar kai kaɗai ne ango. Dariya ya ce, kai ma ya zalaman man ne, don dai kai ɓoyewa kake yi saboda ka fi ni wayo. Gabaki ɗaya suka sa dariya suka shiga cikin motocin suka ba harabar gidan. Dan kuwa amare idanuwa a raina fata domin sai kuka suke. Isra da Zainab ko magana ba sa yi, gashi an dukufa a kansu. Ana kyara jikin sa so za a kai su gidan mazajensu. Isra ma duk ta fi su shan kuka. Gashi kuma Raslan ya riga ya gama tsorata ta da maganganunsu. Shi ya sa kukanta ya fi na kowa. Misalin ƙarfe 8 na dare motocin kai amare suka tsatsaya a harabar gidansu. Amare sai kamshi suke yi, sun sha kyawawan lafaya wacce sai buga kamshi suke yi. Inda suka gifta kamshi ne. Isra da Zainab suna gaban Abba yana musu nasiha. Bayan sun fito Isra ta kankame ummunta tana wani irin kuka mai taɓa zuciyar mai saurare. Da kyar Abba ya bambare ta riƙe hannunta ita da Zainab ya saka sa a cikin mota ya saurin juyawa domin jin hawaye shi ma yana neman zubowa daga idanuwansa. Dan dai aure ne, amma da baya jin akwai abin da zai raba shi da 'ya'yansa. Gidan Faiza aka fara zuwa aka kai ta, sannan aka kai Zainab nata gidan. Daga nan aka ɗunguma sai gidan Yusra wanda ya tafi da tsaruwa. Abin da ya ba a cewa komai. Shi kuwa Ruslan yana komawa gida sallama ya wasu momi ya ce sai da safe. Gidan nasa ya dawo ya zauna. Abokanansa suna ta tsokanarsa. Ya riga amarya zuwa. Suna zaune shi da Abdul abokinsa suka ga tsayuwar motocin amarya. Ko da ga yanka amarya sun tafi, sun bure ya tashi zai fita. Sai Fullahi ne ya riƙe shi ya ce, kai me haka, ina za ka? Ya ce, ka ga malam cika ni. Na san yanzu Yusra tana can tana kuka. Zuwa zan yi na rarrashe ta. Dariya Abdul ne ya ce, ni tun da muke da kira ango ban taɓa ganin angon da yake neman zautuwa ba sai kai. Tasgewa ya ce, sake ni, ni ka ga malam shiga zan yi, ba zan yi wannan shirman naku ba. Abdul ne ya ce, to amma ka bari dai mu je a siyo mata ɗan abin da za a kai mata ko? Rasula ce, ka gani babu inda za ni, in dai ka ga na fita to safiya ta yi. Su kuwa me za su yi ba dariya ba? Kallonsa sai Fulla ya ce, ka ga Abdul mu je, in dai wannan ne ba zai saurare mu ba.
Ba su suka da ba sai wajen 11 na dare, amma Raslan gaba ki da hankalinsa ba a jikinsa yake ba. Allah Allah yake ya gan shi a gaban Yusra. Ko da suka shiga, a tunaninsu babu kowa gida, amma sai suka ji hayaniyar mutane. Raslan ya ce, "Waɗannan matan wai me suke yi ne? Kalle su fana Allah, har 11 sun ƙi su tafi." Saifullahi ne ya ce, "A nan za su kwana." Raslan ne ya ce, "Babu wani abu. Ai babu wani abu, akwai safayar ɗakuna cikin gidan, sai su je su kwana." Nan suka shiga suka zazzauna suka gaisa da 'yan matan. Suka ce su tashi su kai su gida. Nan suka yi musu addu'ar zaman lafiya, sannan suka fito suka tsaya jikin motocinsu. Suna jiran a fito a kai su. Su kuwa suna can kallon Raslan Abdul ya ce, "Ai sai ka zo kai mana rakiya ko?" Kallon rainin hankali ya musu ya ce, "Kun ga malamai, na Allah ku tafi, na gode, sai da safe, babu inda zan raka ku." Dariya suka fita suka rufe gidan suna tsokanar shi. Yana shiga ɗakin ya zauna kan gado ya zuba ya sura ido wacce take zaune take fama shekar kuka. Gani yake yi kama a mafarki, wai yau gashi ga Yusra a matsayin ma'aurata. Kiran sunan ta ya hankali bata amsa ba sai da ya kira ta sau uku. Bata yi magana ba. Haba sweetie. Yau kuwa kyakkyawar rana ce a gare mu wacce take tattare da farin ciki. Amma ki zauna kina mana asarar hawaye. Ai kamata ya a ce yau ko ɓacin rai ba za ki nuna ba. Amma kallon da yake zubar da hawaye. Na Allah ki daina kukan na haka, kin ji rabin raina. Can kuma ya nisa ya ce, "Yanzu ya kamata a ce ki tashi mu yi alwala. Mu yi sallah mu gode wa Allah bisa nuna mana wannan rana da yi." Shiru ce take magana, ganin tana bata mishi lokaci ya sa ya riƙo hannunta ya ɗaga ta suka tafi ban ɗaki. Shi ya cire mata lafayar da aka nannaɗe mata jiki da ita, ya bar ta da sauran atamfar da take jikinta. Kallon ce ya ce, "Ko ne miki wankan ne tare da alwalan?" Saurin girgiza kai ce tare da makale kafaɗa. Murmushi ya juya fita tare da rufe mata ban ɗakin. Shi ma ɗakin sa ya nufa ya wankan, ya ciro wata sabuwar jallabiya ya saka tare da feshe jikinsa da turare. Ita ma tana fitowa ta fara mulkin jikinta da wasu irin turarruka na 'yan Maiduguri ko masu sirrika na musamman da aka harhaɗa musu kaya. Sannan ta ɗauki rigar baccinta ta saka wacce ta bala'in yi mata kyau. Ɗaukan after dress ce ta saka a saman, sannan ta ɗauko ɗan ƙaramin hijabi mai hannaye irin na Larabawa ta saka. Hanyar fita ta ɗauka kamar yadda ya Umar ya ce. Kamar yadda ya Umar ya ce mata ita ce za ta je wajen mai gidanta. Tana buɗe ƙofar suka ci karo da shi, hannunta ya riƙe suka ƙarasa falon. Darduma ya shimfiɗa musu. Sallah suka tare, raka'a biyu suka, sannan ya juyo yana yi musu addu'ar zaman lafiya. Sai da ya karanta kusan sau uku sannan ya ci ƙarasa da addu'a. Me ya su tashi, amma sai ya janyo ta kusa da shi. Ya zaunar da ita ya kurawa fuskar ta ido. Yusra dai har yanzu babu abin da take in ba hawaye ba. Ɗago kanta ya kalli ta, idanuwansa wanda suke cike da farin ciki. "Yusra, mene miki ne wai haka kike kuka? Ya kamata a ce kin kwantar min da hankali. Domin kuwa wannan rana ta farin ciki ce." Bata dace mai ƙala ba. Shiru sai mishi, shi kaɗai yake kiɗansa yake rawarsa. "To yanzu ki tashi mu ci abinci, tunda yau ba za ki yi magana ba, sai mu kwanta." Ya faɗa yana riƙo hannunta. Ya zaunar da ita. Naman ya juye musu a plate, wani haɗaɗɗen nama ne banda zuba ƙamshi babu abin da yake yi. Hijabin jikinta ya cire mata ya ajiye a gefe, ya cire mata after dress ɗin. Ya ce, "Ki cire wa'annan da Allah ki huta, ki sake gidan mijinki kike." Naman shi ya riƙa bata tana ci. Sai da ya tabbatar ta ci da yawa sannan ya zuba mata lemon shi ma ta sha. Suna gama ya tattare kwanukan ya kai da kanshi ya ja ta ban ɗaki. Shi ya mata brush ɗin. Domin kuwa yau murnar da yake ciki ba a misalta, baya son ya ta wahala ko kaɗan. Sai da suka gama suka fito ya zo ya kwantar da ita kan gado tare da tofa mata addu'a. Shi ma ya kwanta ya kura mata ido. Shi fa yau gani yake yi kamar a mafarki. Wai Yusra ce ga su a gida ɗaya a kuma matsayin ma'aurata. A taƙaice dai duka ɓangaren angwaye uku Sun angwance tare da matansu cikin nuna soyayya da ƙauna. Washe gari ba su suka farka ba sai wajen 11. Rasulan jin kwankwasa ƙofa ne ma ya farkar da shi. Ko da ya je buɗe, abinci ne aka aiko wayan jimomi. Godiya ya juya tare da zuwa ya ajiye a dining. Zuwa ya wajen Yusra, a hankali yake ɗan taɓa fuskarta. Har ta buɗe idanuwanta ta zuba a kan Raslan. Murmushi ya mata ya ce, "Baby, yanar kamar kin zabura, ko tsoro na kike ji ne? Ki yi haƙuri na tashe ki. Mummy ce ta kawo mana abinci domin mu ci." Da kyar ta sauko daga kan gadon, domin kuwa baccin bai ishe ta ba saboda gajiya. Tana fitowa ta isa Tana saukowa daga kan gadon, banɗaki ta shiga ta fara yin wanka domin ta ji ƙarfin jikinta. Tana fitowa ta isa gaban madubi ta fara shafa mayuka. Turarukanta na alfarma, fuskar ta gyara tsafte, kwalliya ta ban mamaki, sannan ta ɗauki wani lace brown color mai adon golden a jiki. Ɗinkin kuma fitar gown ce, ta yi kyau. Nan ta sha ɗauri, ta ɗauki sarƙa da ɗan kunne ta sa. Takalmin flat ta saka, tana fitowa ta yi kicibis da Raslan zai shigo ɗakin. Daskarewa ya a wurin saboda ganin irin shu'umin kyan da ya Yusra ta yi. Kallonta yake tun daga sama har ƙasa, yana ganin irin baiwa surar da Allah ya wa Yusra. Don bai taɓa ganin ta haka babu mayafi ba. Ɗan rauraye da ido kamar zai yi kuka, yana jin daɗi da godiya ga Allah da baiwar da ya masa na bashi Yusra a matsayin mata. Hannunta ya riƙe yana sakin murmushi. Suka yi kan dining. Ko da suka gama karya, tashi ya ce, "Ina zuwa." Yana shiga ɗaki ya fito ya kama hannunta ya saka mata abu. Tana buɗewa ta ga ashe makullin mota ne. Da sauri ta kalle shi ya ce, "Motar ki tana wajen fakin." Kallonsa take da murmushi ta ce, "Na gode." "Ki daina mun godiya baby, ni ne da godiya. Domin kuwa ban taɓa zaton zan same ki a matsayin mata ba. Sai gashi Allah ya bani ki a matsayin mata. Kuma ta ko'ina na dace. Yanzu ina fatan Allah ya ba mu zuri'a mai albarka kamar ke." Da amin ta amsa cike da kunya, kafaɗinta ya riƙe ta so ta suka da falo suka zauna. Tsugunawa ya gaban ta ya zuba mata idanuwa yana kallon ta. Sun koyar da kai ce cikin kunya tana murmushi. Ɗago da haɓarce ya ce, "Rabu raina, ina son zan je gida na gaida su daɗi. Daga nan kuma zan je na ɗauki Abdul ya raka na gaida su Abba. Sai na shiga wurin su ya Abdullah da ya Anas mu gaisa." Shiru ta bace magana ba, amma sai hawaye fara sulaluwa daga idonta. "Haba rabin raina, me yasa ki kuka, ko ba kya son na fita?" Girgiza kai ki ce, "Ina so ne ka tafi da ni na ga mami." "Ki yi haƙuri rabin raina, kin ga idan na fita da ke to Abba zai yi faɗa. Zai yi tunanin kamar ba zan yi riƙon aure ba. Ko kina son Abba ya faɗa?" Girgiza kai ce ya dariya ce, "Na gode, Allah ya miki albarka. Zo mu je ki raka na fita, daga nan sai ki ga motar taki." Tashi ta yi riƙe hannunta suka fita. Gida ya je ya gaida su momi, sannan ya je gidan ya Abdul ya ɗauke shi. Yana ganin sa ya ce, "Aiki nake ba za ka iya fitowa ka bari saran ba." Dariya mai ƙayatarwa ya ce, "Kai dai bari. Da ƙyar na iya fitowa. Babu yanda na iya haka na fito, tana kuka ina kuka." Dundu ya Abdul ya ɗuma masa yana, "Allah ya shirye ka." Dundu Abdul ya saka masa yana, "Allah ya shirye ka kai dai." Nan sa ƙarasa sharaɗa suka tadda ya Abdullah da ya Anas, su ma sun zo gaida iyayensu. Tsaya suka yi suka gaisa, ya Anas ya kalli Raslan tun tsire da dariya. Ya ce, "Lalle mutumina. Da ya gani jiya a kwanan farin ciki kai irin wannan sheƙi da fara'a haka." Yar rarar Raslan ya mushi yana dariya ce, "To kai kwanan bakin ciki kai." Dariya suka yi ga baki ɗayan suka ranka suka shiga cikin gida. A baki ɗaya suna fitowa suka gidan baban gadon kaya suka gaida shi, ne ya kare musu nasiya. Sannan suka fito kowa ya nasa wajen. Raslan bai ba shi ya koma gidan ba sai wajen la'asar. Cikin jin nauyi girmamawa da soyayyar Yusra Cikin girmamawa da jin nauyi Yusra ta karɓe shi. Ɗakinsa ta raka shi ya wanka ya canza kaya ya ɗauki masu sauƙi ya saka suka fito falo. Farfesun kaji da zoɓo mai sanyi ta zuba mishi ya sha. Ya ji daɗin abincin sosai ga lemon mai sanyi. Sai da suka gama tukuna suka koma falo. Nan ya riƙa janta da hira. Suna hira irin ta masoya, ga kuma kayan kallo suna kallo abinsu. Duk da Yusra tana jin kunyarsa, amma ya za ta yi, haka ta riƙa biye masa suna hira.
Wasu suka tashi ba sai magarba domin jin kiran sallah. Ya tafi masallaci kuma ya gaya mata ba zai dawo ba sai an yi sallar isha. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.